Amma ku duba jama'a, idan ya zamanto ka auri mace wadda take mai kyaukyawan tunani, mace ce mai manufa, don kusan wani abu, asali mata babbar ma'aikatarsu shine gina gidajen da suke ciki. Wannan shi da abin da da yawa a cikin mata yau ba su fahimta. Ba Allah ya halicci mace ba ne don ta je ta aikin gwamnati. Allah ba ya halicci mace ba ne don ta zan 'yar kasuwa. Ba Allah ya halicci mace ba ne don kawai a more da gangar jikinta kadai. Ba wannan ce manuwar ba. Allah ya halicci mace ne don ta bauta mishi, sannan kuma ya ba ta wani aiki na musamman wanda za ta tsayi da shi cikin al'umma. Ku dubi hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku gaba ɗayan ku makiyaya ne, kuma kowa cikin ku sai Allah ya mai tambaya game da kiyon da Allah ya bashi. Sai manzo Allah ya ce fal Imamu ra'i, shugaba makiyayi ne a cikin al'ummar shi. Gobe ranar tashin kiyama sai Allah ya tambaye shi game da wannan kiyon da Allah ya bashi. Ya ce wa rajulu ra'in fi ahli baitihi, namiji makiyayi ne a gidan shi, Allah zai tambaye shi game da wannan kiyon. Sai ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace, sai annabi ya ce mai kiyo ce a cikin gidan mijinta. Kaji ma'aikatar ta. Ku kula da wannan hadisin. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha, mace mai kiyo ce a gidan mijinta, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma Allah zai tambaye ta game da wannan kiyon da ya bata. Da haka babbar ofis, babbar ma'aikata ta mace wadda Allah ya ainihin halicce ta don ta zo ta kula da ita bayan ibadar shine gidan da take rayuwa ciki. A cikin gidan mijin nan, mijin nan yana binta haƙoƙi wanda za ta kare. Sannan a cikin gidan mijin nan tana da 'ya'ya wanda waɗannan 'ya'yan ita ce ake so ta ƙyanƙyashe su ƙyanƙyashewa ta gari wadda za su gina al'umma da addini idan sun girma. Shi yasa ku ƙara karanta maganar Allah da yake cewa a cikin Suratul Ahzab. Allah ya ce wa mata wa karna fi buyuti kunna. Ku duba, Allah sai aiki da alqarar, wanda alqarar shine tabbatuwa. Idan ga an ce abu ya tabbata, to ya zamna daram dam da kyau kenan. Mata, ma'ana mata, ku zauna a cikin gidajenku. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula. Idan hita ta kama za ku hita, kada ku yi hita a cikin tsiraici irin na mutanen jahiliyar farko. Sannan sai Allah ya ƙara cewa aqimna salata wa atina zakata wa ati'na Allah wa rasulahu. Ku tsayar da sallah, ku ba da zakka idan kun mallaki abin da ake ba da zakka. Sannan Allah ya ce ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon shi da'a. Da haka babbar ma'aikatar mace shine me? Shine gidanta. To lokaci gaba ta farko da Turawa suke so su rosa mu a kanta, wadda kuma sun ci nasara akan musulmai da yawa, sai suka nuna wa mace cewa zamanki a gida aibi ne, zamanki a gida mulkin mallaka ne yake miki, zamanki a gida danne haƙƙinki ne. Da haka ki hito ki gogayya da maza a cikin kasuwanni da ma'aikatu da wuraren mulki da abin da ya kama da haka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan ya ƙara tabbatar muna da cewa mace matabbatar ta ita ce gida, mace ce a zamanin shi aka bata mulki sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk mutanen da suka jagorantar da mace, suka bata jagoranci, manzo Allah ya ce to ba za su taɓa cin nasara ba, saboda wannan matsayin ba nata ba ne, na maza ne. Ina ne matsayinta? Babbar ofisinta shine gidanta. Sannan idan kuka ƙara dubawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa me? Almar'atu aura, mace al'aura ce. Fa idza kharajat Istashrafaha shaytan. Duk lokacin da mace ta hito, to shaidan zai yi ƙoƙarin fitinar mutane ne da ita, zai ƙawaita ta, ya yi ƙoƙarin jewa ta cikin bala'i da musiba, ya hallaka al'umma a ƙarƙashinta. To kenan kaga dole sai ya zamanto mace ta siffantu da siffa ta ne ta cewa mace ce mai imani, mace ce mai saliha, mace ce saliha, mai kiyaye addini, mai tsayar da addini, mai halin ƙwarai, mai ɗabi'un ƙwarai, ta san me ya kata duniya, sannan wai mecece manuwar da ya kamata a ce tana rayuwa ne saboda ita. Ku duba misali Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Idan ka dubi asulin shi da salsalar shi, za ka ga me gudunmuwa ce aka samu da gwagwarmaya ta matan da suke mata masu alkhairi. Sai gashi an samar da wa irin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda annabi ne, manzo ne, ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusul, yana daga cikin annaba da manzanni suka yi kowa daraja. Mahaifiyar Maryam, wadda Allah ya ba mu labarinta a cikin Qur'ani, me Allah yake cewa? Wazkur fil, Allah yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Sai Allah ya ce iz qalat imra'atu Imran, ka ambata musu lokacin da matar Imrana take cewa, wato mahaifiyar Maryam alaihi salam. Kusan da cewa mace ce mai hadafi, mace ce mai manuwa, ta san menene gudunmuwar da ya kamata ta bayar a cikin al'umma tun tana da ciki, ba bayan ta aihu ba. Tana da ciki sai take cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim. Tace ya Allah, ni na maka alwashi, na maka bakancan abin da ke cikin ciki na idan na haife shi zan bayar da shi ya zamanto mai hidima ga ainihin addininka, kula da Baitul Maqdis, kiyaye addininka. Ta bayar da shi ne ɗa sadaka saboda Allah. An fahimci wannan? Abinda ta sa rai ta samu ɗa namiji, idan ta samu ɗa namiji manuwarta shine ya tsaya ya kula da Baitul Maqdis, ya tsaya ya ma addinin Allah aiki. Ashe kaga mata masu manuwa ba sai bayan sun aihu suke zana manuwa ba, kafin aihuwa suke zana ta. Da haka a lokacin da ka zo aure ya kamata ka bincika, shin wannan da zan aura wace irin mace ce, tana da manuwa, mecece manuwarta?